Yanzu kana da mata, ta tashi ta koma cikin kafirai, ta ce ita za ta je can, ta fi son wancan addinin. Daga lokacin ta dawo ba matarka ba. Idan akwai zumunci, domin akwai tsari da ake na addini, idan akwai zumunci na irin kafiran da Allah ya ce kafiran amana, waɗanda ba su yarda da kowa ku yarda da su ba, amma ana zaman lafiya, ana fahimtar juna, za ku iya ce wannan matan matata ce, kuma ita kaɗai ce matata, yanzu ba ni da kuɗi, gashi ta taho, tunda ta zo cikin addinin ku, ku biya ni kuɗin aure na, sai in je in sake aure wata musulma. Idan sun fahimci addini, za su ɗauki kuɗin ka su baka. Haka kuma idan wata ta zo tana mata aure a can wani addini, ta zo ta ce za ta musulunta, za a ɗauki kuɗin mijinta a ba shi kuɗin shi je sake aure. Shi ne Allah yake cewa idan kuma aka biya shi, aka biya mijinta kuɗin auren shi, ba wai shikenan to tunda an biya ta a ce to shikenan ke yanzu kin zama matan wannan, damu wannan shi ya biya. To a lokacin ma sai an sake sabon biya sadaki. Yasa Allah ya ce wala junaha alaikum, ba laifi akan ku, an tankihu hunna, ku aure ita wannan mata da ta zo, iza ataytumuhunna ujurahunna, idan kuka biya ta sadakinta. Allah ya ce wala tumsiku bi ismil kawafir, kuma kan ku riƙe ta da sunan kafirai. Mata duk inda take, in ta zo cikin musulmai ta ce za ta musulunci, to canza mata suna aiki. A zaɓo sunayen musulmai, Rukayya, Aisha, Fatima, sunaye masu daɗi na musulmai, su za a sa mata. Shi yasa Allah ya ce wala tumsiku bi ismal kaba'ir, kan ku riƙe ta da sunan kafirai. Was'alu ma anfaqatum, ku tambayi abin da kuka kashe. In kuka je wajen musulma da ta zama kafira, ku je wajen kafiran can ku ce wannan da kuke gani mun kashe mata dubu kaza ta yi makaranta, ku ba mu kuɗin mu. Shine ku tambayo abin da kuka kashe. Wali yas'alu ma anfaqu, su ma su zo su